Ko kun san cewa hadisi ne ma ya ruwaito Alkur'ani gaba ɗaya? Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo, sadda ya kai ya komo daga ghar na Hira, kogon Hira, labaran da ya bayar kafin ya jawo ayoyi 5 na Ikra, menene waɗannan labaran? Hadisi. Ayoyi 5 ɗin nan na Ikra, a ina aka ji labarin yadda suka zo? To in ka jefa wa hadisi bom, to tuni Qur'ani ya watse kafin a kai ga labari. Saboda haka babu yadda za a yi ce ba za ka yi da hadisi ba. Waɗannan Mu'tazila sai suke gabatar da hankali akan nassi. Don haka duk abin da ba su samu a Ƙur'ani ba sai su ce a'a, to shi ke don wannan abin ba za su yi shi ba. Don haka matansu suna jinin haila suna sallah. Ga su nan a nan Kaduna. Usman ɗan Gungun, wanda yake ɗaya daga cikin manyan malaman ƙungiyar Izala ne a da, ya ridda daga sunna ya je ya shiga cikin wannan tafiya. Kuma ba don komi ba, kawai shigantaka ce fa. Ya ce kawai tun da an ɓata mishi rai, ya ce shi kuma sai ya rama. Ma'ana yanzu Ƙur'ani? Ko kun san cewa hadisi ne ma ya ruwaito Alƙur'ani gaba ɗaya? Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo, sadda ya kai ya komo daga ghar na Hira, kogon Hira, labaran da ya bayar kafin ya jawo ayoyi 5 na Ikra.
Duk domin me? Domin a tsare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk waɗanda za ku ga suna magana akan suka akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda malaman hadisi suka bi wajen tantance ingancinsu, da idan suka ce hadisi ya inganta, babu ka fahimci ma me suke nufi da hadisi ya inganta, sai ka tsaya ka karanta abin da suka yi sannan za ka gane. Da yawa waɗanda suke aka rinka ɗaukan maganganunsu daga cikin kafirai wanda suka ɗauki suka ɗaura ɗamarar suka ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne yanzu ‘yan koransu daga cikin gurɓatattun musulmi suke ɗaukan waɗannan maganganun suna nema su yaɗa don su jefa shakka akan irin su Sahihul Bukhari, su Sahih Muslim da sauran littattafan sunna. Yayin da su kuma almajiran almajiransu waɗanda suka yi karatu a wajen kakanninsu a kafircin, amma yanzu da suka zo suka karanta musulunci, suka karanta littattafai wanda su waɗancan kakannin ba su karanta ba, na abin da hidimar da malaman hadisi suka yi, suka zo suka juya akalar, suke raddi akan waɗannan kafirai na farko. Wannan ba abin mamaki ba ne. Su ‘yan wato su waɗanda suke turawan irin su Harold Moski.
Sallah?
Alhalin an naɗa shi limamin masallaci. Babban masallaci ma.
To, wai menene halascin bin mutumin da bai yarda da hadisi ba sallah? Duk wanda ya bi shi sallah, sallar shi ba ta yi ba. Inda ya sani. Idan bai sani ba, ashe daga baya sai ta bayyana. Ta wajen wasu malaman za ka sake wannan sallah, wajen wasu malaman kuma ka ci gaba da istighfari. Saboda kaga su wa'innan mutanen ba fa a yi itibarin sa matsayin musulmi. Kaga duk sharrin Shi'a da hatsarinta, to su in ka koma cikin littafai su irin alfiraqu bainal firaq, su ana itibarin sa a matsayin musulmi, su yan Shi'a. Saboda yan Shi'an sun kasu kala kala ne. Akwai masu zafin aƙida wanda aƙida su kafirci ne, kamar yadda akwai ɗariƙa wanda zaka same su akwai yan hakika ko, wanda wa'annan ai in aka ce ma ka ce musulmai ne ma ai kai kuskure ko, bare ka bi su sallah, domin suna da'awar komai Allah ne. Wannan ai kaga ba musulmi ba ne, bare ka je ka bi shi sallah. Kun bayyana abin da kyau? To amma duk da haka ai ana iya tibarin su ƴan dariƙa musulmi ne ko ba musulmi ba, saboda a cikin su din akwai waɗanda ba su yarda da wannan aƙidar ba, kuma suna sallah kamar yadda kowa ke yi, duk da suka kasanto masu aƙidar kuma a cikinsu suka fito, amma su ba su yarda da wannan aƙidar ba. Musamman mu ɗariƙar da muka sani ta da ta iyaye da kakanni, ba irin wannan ta hayaniyar ba, ba irin wannan ta hayaniyar ba. Da ne aka yi ɗariƙa, yanzu shirme ake yi malam. Amma da aka yi ɗariƙa mai tsafta, amma yanzu shirme ake yi malam, ga ƙazanta kala kala. Haka Shi'a ma akwai wani ɗan Shi'an da shi kawai laifinsa, shi shi'ancinsa shine kawai shi bai yarda da Abubakar da Umar ba. Shine aikinsa zagin Abubakar da Umar. Wannan bai sa ya zama kafiri.
Sai dai fasikanci ne abin da ya, amma musulmi ne. Kun fahimta? Muddan bai kafirta Abubakar ɗin ba, bai kafirta Umar ba. Kun fahimci wannan? To akwai 'yan shi'an da wannan ita ce aƙidar su, amma musulmai ne. Amma shi mutumin da kwata-kwata bai yarda da zaƙon manzon Allah ba, to a nan hukunci biyu ne. Su kartagan uban 'yan cacan, su wannan ba shakka akan kafircinsu, baya halatta a ciyan kansu, bai halatta a aura daga gare su, baya halatta a bi su sallah, don ba musulmai ba ne. An bayyance abin da kyau. Amma ga magaransu 'yan mabiya kenan, an musu ingiza mai kanto, to su wannan baka musu hukunci da kafirai ne, sai in hujja ya bayyana musu. Su wannan ana itibarin su mabiyan a matsayin wa musulmi idan har iya fahimtar su ne hujja bai bayyana musu ba. Tunda ni na san mutanen da sun kai biyar wanda bayan karatu da muke yi sun bar Kala Gato, sun dawo sun koma kan hadisi. Mun san su da yawa, na san su da yawa wanda cikin karatukan da muke da daman su sun zo sun dawo sun gane gaskiya. To kaga wannan ashe rashin gane gaskiyar ne yasa ba su wa ba. To irin wannan ba za ka yi musu hukunci ba. In cikin su akwai irin wayana a cikin yan Shi'a, akwai su a cikin wayan yan Kala Gato. An fahimta? To a nan wajen duk limamin da aka sa bai yarda da hadisi ba, kar ka bi shi sallah, domin bai ma zama musulmi ba tukunna bari ya bi shi sallah. To mutumin da ya yarda da saƙon da ya zo daga manzon Allah ba, ka je ka bi shi sallah? Bai yarda da manzon Allah ba, kaman ya ce ne bai yarda da annabi ba. Shi bai yarda annabi ya mai jawabi ba, amma shi yana iya zama ya jawabi jawabi su fahimta, ya kawo misalai kala kala, amma bai yarda da misalan annabi ba, shi kuma yana so a yarda da tashi. Kaga wannan ai jahilci ne. Shi yasa ka kalle su duk gemun su kwal suke aske shi, saboda su tabbatar maka da su cikakkun agent ɗin Yahudawa ne. Saboda ai bai Yahudi bai barin gemu. To su baka kalli duk malaman su suna barin gemu? Ba sa bari. Amma kuma ka duba duk annabawan Allah suna dawa, suna da gemu, kuma sun karanta, amma za ga kwal suke aske gemu. To wannan ne zai koya ma addini, ba an halaka ba. Wai ka ga mutum kana mishi jawabi zai ce maka mu su masu suka sun mana jawabi mun gane. To ai sai ka je ka ta gane wanka. Mu annabi ya mana mun gane, to kaga da mu da kai waye a gaba? Allah ya shirye da mu. Wannan shine amsar ka, wallahu ta'ala alam. Wa alaikum assalam.
Wani yana cin rabon wani kuwa?
Ta wani yana cin rabon wani? A sai dai to ban fahimci rabon wani ba ta hanyar zalunci. Shine ban fahimci.
Suke zuwa su
Shi mashi fashi.
Abinda ka mallaka su kwashe ko a kan hanya irin dai wannan da kusa. Wannan ya suka rabon ka suka ci ko yaya?
A rabonka suka ci mana. Ma ba na sun zalunce ka, sun ci dukiyarka. Mutumin da ya je maka fashi a gidanka, ai dukiyarka ya sata. Sa kaga yanzu idan an tashi a lahira, wannan dukiyar da ya sata ita ce matsayin rabansa, ba rabanka ya ci ba. Saboda a cikin kayayyakin ibadarsa za a mayan maka. Kaga duk kayanka ya dawo. Shi kuma wannan abin da ya ci da ya kamata ya tsira ne ya ci ya halaka. Misali a duniya akwai wanda suke cin rabansu a duniya, in sun ji lahira ba su da wa, ba su da rabo. To wanda ya je ya sace maka kaya ko ya maka fashi, ba yana nufin ya kwashe wani rabo da Allah ya baka ba ne, rabonka dama yana nan. To wannan abin da ya kwashe maka, to Allah ya maka tanadinta kuma a lahira zai biya ka. To kaga still dai rabanka yana nan bai cinye ba. Ma'ana shi me ya ci rabansa ya ci. Ka gane karatun? Sawa'un ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Wataƙila da ya haƙura zai ci ta ta hanyar wa. Akwai rabon da da ka haƙura za ka ci ta ta hanyar halal, madadin ka ci ta ta hanyar wa. To wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya mana sabati, Allah kuma ya tsare mu. Me tambayanka? Akwai wanda suke mene? Waye akwai mutanen da ran Juma'a suna sallah gaba da liman, gaban liman. Ai liman shi kuma yana cikin masallaci ko? To a musulunci ba a sallah gaban liman sai illa lura ne. An bayyanta? Idan an cike guri dam, an bayyanta?
Ya zama ba wuri sai kuma gaban liman. Ina nufin liman shi kuma yana cikin masallaci, haraba kenan, har aka zo aka mamaye har gaban titi, kamar wannan masallacin da yana sallah. Za ga har titi ko? Amma yi gabansa, wannan ba matsala. Ibadar ku ta yi, kuma ba ku da wata matsala cikin ibadar ku, saboda lalura ta kai ga haka, yawan mutane ne. Amma idan ba yawan mutane akwai guri ta baya, to bai halatta ka je gaban liman kai sallah ba, dole ka je baya. Amma in mutane sun cika, to za su zo su sa sahu har ya wuto gaban liman, tunda shi liman yana cikin masallaci. Ai kamar harami ne yana sallah ko? Za ka samu ai mutane ne gewe da ko ina. Wannan ba wata matsala a cikin, insha Allah. Na'am, wa alaikum salam.
A cikin ƙarƙashin wannan tambayar da ya yi, shin idan ka zo latti ne ya halatta ka je gaban liman, ko kuma mutanen da akwai wanda za su zo masallacin da wuri, kuma akwai guri inda za su je su saka ba gurin liman, sai su ce su za su zaɓi nan gaban liman, su a nan za su sa wani sauran zai zo ya same su?
A duk wanda ya sallah gaban liman bayan akwai guri a baya, bai sallar shi bata yi ba, bai da sallah. To da shi liman ba a tsayawa gabansa. An bayyanta? Ba haka inda guri a baya kai kuma ka zo, sai yasa kaga sun matsalar mutane rashin ilimi ne. Rashin ilimi ke damun mutane. Yanzu ba sai ka zo masallaci ba ma gaban liman ba, ga sahu nan fa bai cika ba, wani zai je can kawai sa da duman shi kawai kama sallarsa. Eh? Ko ba haka ba? A waje ma haka za ga wani ga masallaci bai cika ba, sai je saka da duman shi can waje yana. A wajen wasu malaman sallar ka bata yi ba tunda sahu bai zo wajen ba. Ma'ana sahu Ko da in sahun daga baya zo ya same ka a wajen, ya nuna sallar da kai na bayan bai yi ba, yanzu ka fara karɓa.
Ko da sahun ya zo daga baya.
To kaga kaka fara. Mu yi ibada da ilimi, mu rinka tambayan malamai, kamar yadda mai adari ya ce wa yasalul ulama ko? A rinka tambayan malamai, a daina ibada da ka. Da dama muna bautawa Allah da jahilci ne wallahi. Shi yasa ga yanan muna ta bautan Allah ba ta da wani tasiri a rayuwarmu. Sallah ake, Allah kuma ya ce sallah tana hana alfasha da miyagun abubuwa, kuma ba mu daina ba. Me yasa? Saboda sallah ba ta karbuwa. Kawai hayaniyar banza muke mana da addinin, kawai ga ta nan muna da girgire da addinin mu, ba mu ɗauke ta da muhimmanci ba. Ba sai dai Allah ya shirya ba kawai ba. Kai in ba dan rahamar Allah ba, kai malam ba sai kai mutane hukuncin cewa mutanen da za su je aljannan ba kaɗan ne. To amma da yake rahamar Allah ta yalwaci komai, dan la ilaha illallah ka yana da dan nauyi. In Allah ya duba kawai sai ce kai na yafe maka, je ka aljanna. Kai in ba dan haka ba da an halaka. A irin wannan dai addinin dai, dai haka za mu je aljanna, gaskiya ana ganin akwai matsala. Allah wala akwai matsala. To amma da yake shi Allah mai rahama ne, da ya dan dube ka, ya dube ka, sai ce to wannan dai abin tausayi ne dai, a tura shi kawai tafi kawai, shikenan kawai a cika mai, shikenan. Amma ba haka ba, ina akwai matsala wallahi. Allah ya sa mu dace. Da lokaci yayi, saboda haka ya haƙuri, masu tambayoyi sai haƙuri sai zuwa gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muke kuskure Allah ya yafe da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.